Akarmakallahu, mai tambaya yana tambaya akan menene asalin mazhabar Shi'a.
To, ka gani al'ummar Annabi sallallahu Alaihi wasallama ɗaya ne. Lokacin da manzon Allah sallallahu Alaihi wasallama ya bar duniya, an samu ɗan gwagwarmaya a kan batun wato wane ne zai gaji Annabi wajen mulki. Da yawa suna zato Sayyidina Ali shi ne zai ɗauka saboda kasancewarsa shi ne mafi kusa ga Annabi sallallahu Alaihi wasallama, kuma shi ne wanda Annabi ya ce masa, "Man kuntu maulahu fa Aliyun maulahu," kuma shi ne wanda Annabi ya ce masa, "Ala tarda an takuna minni bi manzilati Harun min Musa," zuwa da ƙarshen abubuwa da suka zo na falalar Sayyidina Ali, wanda kuma a ciki har da hadisin nan na cewa shi yana da cikin waɗanda suna son Allah, suna son manzon Allah, Allah kuma yana son su, manzon Allah yana son su, inda Annabi ya ce, "Yahmilu rayata gadan rajulun yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu," zuwa dai ƙarshen abubuwan da suka zo akan Sayyidina Ali.
Na'am.
Wasu sun ɗauka Sayyidina Ali shine zai samu. Wasu kuma sun sani Sayyidina Ali shekarun shi kaga ba su kai irin na Sayyidina Abubakar ba.
Na'am.
Sayyidina Abubakar ya rayu jahiliya da musulunci, ya san dai harkar ƙasashen Larabawa, saboda halin Larabawa sai sani. Saboda haka bari shi tsohon nan a sa shi, a shugabantar da shi, shi zai iya ya isa musu su Larabawan nan.
Na'am.
Watakila Sayyidina Ali saboda ya tashi cikin musulunci, ya rayu cikin musulunci, idan sun bijire ce a bar su, ba ruwanmu da su, zai yiwu ya faru irin wannan. Da aka zo aka yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a bisa kiyasin cewa manzo Allah a rashin lafiyan shi na ƙarshe ya ce, "Muru Ababakar falyusalli bin nas." Sayyidina Umar ya bayyana cewa mafi lamari na musulmi shine sallah. To wanda Allah ya yarda mana cewa, wanda Annabi ya yarda mana cewa ya zama shugabanmu a cikin sallah, mun yarda ya zama shugabanmu cikin lamarinmu na duniya. Shine ya yi mishi mubaya'a, Sayyidina Abubakar ya zama shine khalifa. Wato Ahlul Baiti su Hashimawa dukansu abin ya dame su. Fatima kuma tana da rai. Ali bai yi mubaya'a ba saboda Fatima karanta ya ɓaci.
Na'am.
Ya zauna tare da ita, bayan wata 6 sai ta rasu. Dama manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mata, "Ke ne farkon wanda zai bi ni a cikin iyalaina." To, shi ne ta bi shi. Da ta mutu, aka binne ta ma a ɓoye, ba a gaya wa mutane ba a Madina. Shi yasa an binne ta a gidanta, amma an je an yi kabari a Baqi'a saboda mutane su ga cewa an kai ta can. To ita Fatima ita ce sanadiyar wannan kissa, domin ta nuna ba a yi wa Sayyidina Ali adalci ba a nata tunanin, da kuma wasu matsaloli na gado da yawa. Ta nemi gado, Sayyidina Abubakar ya ce manzo Allah ya ce masa, "Nahnu ma'ashiral anbiya'i la nurath ma tarakna, fama tarakna sadaqa." To, irin waɗannan abubuwa duka akwai su. Sayyidina Ali bayan ita Fatima ta rasu ya je ya yi wa Sayyidina Abubakar mubaya'a. Musulmi sun yi farin ciki da wannan, kuma kalmar su ta haɗu. Amma duk da haka an fara samun wasu magoya bayan Sayyidina Ali da wasu magoya bayan Sayyidina Abubakar da sauransu a cikin sahaban Annabi, kamar su Abu Musa al-Ash'ari, Ibn Mas'ud, Imran ibn Hussein, da Abu Zarri, da dai makamantansu suna tare da Sayyidina Ali.
Na'am.
Kamar wasu sauran kuma suna tare da Sayyidina Abubakar. Bayan Abubakar aka ɗauki Sayyidina Umar. Sayyidina Abubakar shi ya sa shi saboda ya san ƙarfin shi. Domin kaga lokacin da Sayyidina Abubakar ɗin ma an ayyana shi, fitunun ridda sun tashi. Sayyidina Ali ya ce to, da Sayyidina Umar duka sun ce, to tun da sun ki a bar su mana. Sayyidina Abubakar ya ce, a'a, ni ba zan bar duk mutumin da ya musulunta a zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma duk abin da suke ba manzo Allah yanzu ma sai sun bayar. Ko da igiyar, mai ake cewa igiyar nan ragama ne Na abun nan na raƙumi suka hana mini, to insha Allah zan karɓa ko ƙarfi da yaji. Sayyidina Abubakar ya yi jihadi, ya yi hurubin riddati, Allah ba shi nasara. Daga baya ga Umar shine zai iya ɗauka wannan nauyin. Ya yi wa Sayyidina Umar mubaya'a, kuma musulmi duk sun yarda, ciki har da Sayyidina Ali. Bayan Sayyidina Umar, Sayyidina Umar ya ƙi ayyana mutum guda, ya barta tsakanin mutum shida. Aka zo aka zaɓi mutum biyu daga cikin mutum shida, Sayyidina Usman da Sayyidina Ali. Aka ce Sayyidina Ali za a bashi, amma da sharaɗin ya bi duk abin da Abubakar da Umar suka yi. Shi kuma ya ce a'a, zai bi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi da abin da ya zo cikin Ƙur'ani da sunna, ba zai bi sunnan wani mutum ba. Sayyidina Usman ya ce shi zai bi, to shine aka ba Sayyidina Usman. Ko da shike dai daga baya dai abin da ya faru kowa ya sani. To sahabai sai suka rabu kashi wato biyu. Shi'a na Sayyidina Ali, waɗanda ake ce musu Shi'a Sunniya, su ne waɗanda suka tsaya tare da Sayyidina Ali wajen yaƙe-yaƙe da aka yi na Siffin da sauransu.
Na'am.
Da Jamal, wato duk yaƙe-yaƙen da suka faru suna tare da Sayyidina Ali. Wayannan su ne ake ce musu Shi'a a Sunniya.
Na'am.
Sannan daga baya aka shiga rigima da Sayyidina wato Muawiya ya hau, Sayyidina Hassan ya bar masa ba, bayan an yi agreement da ya bar masa ɗin nan, an nuna ma su Banu Hashim da Banu Abbas, duk da alayen Annabi, an nuna musu wato ɗan wahala, an nuna musu apartheid, ta abin ya dame su, ba su yarda ba, sai suka ce su ma ba za su yarda ba. To aka samu rigima sosai, wasu su zama nan, wasu zama nan. Aka samu kuma wasu ‘yan ba ruwanmu waɗanda suka bi ra'ayi irin na Khawarij, su kuma suka ce a'a, mu dai ba za mu bi Muawiya ba, ba za mu bi Ali ba, mu ba ruwanmu da waɗannan mutane, za mu yi namu, babu wato za mu bi ra'ayin kanmu ne. Don lokacin da shi sai na Ali ya yarda tahkimin Abu Musa al-Ash'ari da Amr ibn al-As, da aka yi kuma Amr ibn al-As ya ba Muawiya nasara akan Sayyidina Ali. Wannan abu ta sa mutane da yawa sun fusata, sai aka rabu. To su waɗannan Khawarij kuma suka ce don mai Sayyidina Ali shine mai gaskiya kuma abin nasa ne, yaya zai yarda ya sa wani daga cikin mutane ne zai yi masa shari'a? Baya ko Allah yana ce inil hukmu illa lillah, amara Allah ta'budu illa iya, la hukma illa lillah. To Sayyidina Ali a nan shine ya faɗi kalmarsa wadda ta zama abun buga misali har yau, kalimatu haqqin urida biha batil.
Na'am.
To haka abin ya tafi da Muawiya ya zo, yadda muka faɗa abin ya zama haka. Da aka zo Umayyawa suka kama bayan Muawiya, aka zo aka yi wannan a'a ba na Karbala ba, yaƙin da aka yi wa mutanen Madina, Yazid bin Muawiya da jama'ar sun zo an kashe mutanen Madina gaba ɗaya, an kashe mutane da yawa.
Na'am.
Wanda kuma an yi abin da bana so na faɗa game da matan mutane da 'ya'yansu. To, gaba ta ƙaru. Masoya Sayyidina Ali ko suna ƙaruwa kullum, suna ƙaruwa akan cewa an zalunce shi. Har daga baya aka zo aka wato kaga Sayyidina Ali ya samu bayan dai Sayyidina Usman. Suka ce ai an kashe Sayyidina Usman, dole Misrawan da suka kashe Sayyidina Usman din Sayyidina Ali ya tattara su, ya yi hukunci, ya yi musu, ya karkashe su. Ya ce musu a bani dama in mulki ya tabbata zai muku, amma ba yanzu ba. Suka ki. Shi ne aka ɗauki rigan Sayyidina Usman an biye shi ƙasashe har Muawiya ya je zauna a Sham yana yin abin da yake yi cikin dukiyar musulmi, ba tare da an yi mishi mubaya ba, ba tare da an yi mishi komai ba. Wato ɗan tawaye ne wanda ya bijire ma limamin gaskiya wanda ya kamata shi ya bi shi, bai bi shi ba. Har lokacin da aka ce Sayyidina Ali an kashe shi. Lokacin ne aka yi wa Sayyidina Hassan mubaya, ya zo ya ba da mulki ga shi, wato ya yi agreement da Sayyidina Muawiya. Wannan kuma ya bi ne abin da Annabi ya faɗa, inna ibni hadha yuslihu Allahu bihi baina ummatayn azimatayn min almuslimin. Ya bi wannan sai ya bar ma Muawiya, ba duniya ba ya bari.
Ko da shike sanadiyar haka har ya rasa ran shi, aka sa matan shi ta sa masa guba a cikin abinci ta kashe shi, wai za ta auri Muawiya, Muawiya ko bai aure ta ba. Lokacin da Umayyawa suka zo sai suka ƙara ƙiyayya ga alayen Annabi, ana ta kashe su, ana ta tona kaburansu, ana ƙone da wuta, ana zagin su a mimbari. Wannan abu ya ƙara wato abin nan tada ma mutane hankali. To, shi ne daga baya Umayyawa su ne sanadiyar kashe Sayyidina Hussein a can Karbala, aka kashe shi. Akan ko ruwan sha suka ƙi su bashi, dabbobin geji ma suna shan ruwa, amma shi aka hana mishi, kuma aka harbe shi da kibiya har ya mutu. Bayan ya mutu aka yanke kansa, aka kawo Dimashq, aka tsire shi, kowa yana gani kwana wajen 3 tukun aka sauke aka je aka binne. Wasu ma sun ce kwanaki fiye da wannan. Wasu masoyansa ne suka tona kabarin, suka ɗauki kai, suka ɗauki kan nan suka kai shi Asqalan a ƙasar Falastinu. Daga nan tukun daga baya kuma aka kawo shi Masar, aka binne shi a can Masar. Wayannan abubuwa suka haifi Shi'a ɗin ma sun zama daban-daban. Da dama al'ada ce ta mutane ɗan adam. Duk ƙungiya in ta yi girma, ta yi girma, ta yi mabiya da yawa, sai ta rabu, ta rabu, ta zama kashi-kashi. Akwai matsananta, akwai matsakaita, akwai kuma madaidaita. To, Shi'a sun kasu kashi uku. Akwai a Shi'a a sunna, su ne kamar Sayyidina Ibn Abdullah ibn Mas'ud da Imran ibn Hussein da makamantansu. Wa'annan masoya Sayyidina Ali ne, amma ba maƙiya Abubakar da Umar ba ne. Suna son sahaban Annabi duka, amma suna tare da Sayyidina Ali akan shine da gaskiya kuma shine da haƙƙi, shine menene zuwa da ƙarshen abu. Matsakaita su ne waɗanda suna da ra'ayin lalle lalle Sayyidina Ali shine ya fi cancanci da mulki, kuma Sayyidina Ali shi ya fi daraja cikin dukkan sahabai, amma Sayyidina Abubakar da Umar da Usman su ma suna da daraja. Su ne waɗannan matsakaita. Sai kuma gula, waɗanda sun kai matsayi daban, su kuma sun kasu kashi kashi. Akwai wato Shi'a wanda ake ce musu Fatimiyya, akwai wato Fatimiyin da wanda an san su waɗanda suka yi mulki a Masar. Akwai kuma Annusairiya waɗanda suna nan har yanzu a Siriya, su ne da mulki, da kuma Albatiniya, wasu suna can ƙasashe na Pakistan da India har yanzu suna nan. Shi'awa sun zama irin wannan daban-daban. To waɗannan su ne gula, waɗanda yanzu na zana sunayensu. Saura kuma wato kashi wanda ake cewa lalle suna kusan wato Shi'a ne amma mu'tadilai, su ne alja'fariya. Domin limaman nan guda huɗu almajiransu ne. Sayyidina Imam Malik almajirin Sayyidina Ja'far Sadiq ne. Sayyidina Abu Hanifa almajiri ne na Sayyidina Zaid. Shafi'i yana almajirin Sayyida Nafisa da kuma yana almajirin Imam Malik wanda yake shi almajiri ne na Ja'far As-Sadiq. Ahmad ibn Hanbal shi almajiri ne na Imam Shafi'i wanda yake shi almajiri ne na Imam Malik wanda shi kuma almajiri ne na Ja'far As-Sadiq. To kaga saboda haka wajen furu'a zaka iske fiqhu irin na Ja'fariya ya fi kusa da fiqhu irin na wa'annan limamai da na zana. To wa'annan Shi'a bayan su Imamiyya. Ko da ke Ja'fariya suna daga cikin Imamiyya, sai dai wajen fiqhu sun bambanta. Zaidiya mabiya Sayyidina Zaid ibn Ali ibn Hussein, su kuma suna nan tare da abin nan, su ma suna tare da wa'annan Imamiya, ko da shike daban ne, su wajen furu'a Shafi'awa ne, wajen wato fiqh tunani, wajen al'aqida kuma suna tare da Mu'tazila, su wayannan Zaidiya wa'anda ana samun su a ƙasar Yaman. To a taƙaice a yanzu zaman mu na yanzu ɗin nan, bambancin Shi'a da Ahlus Sunna. Ahlus Sunna sun kasu kashi biyu. Ahlus Sunna waɗanda suna bin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ahlus Sunna waɗanda suna bin mazhaba ta sunna irin ta Lebanon. To waɗannan ko suna da party ne na political party ne aka ce masa sunna.
Kamar yadda Shi'a su ma political party ne wanda ake ce musu Shi'a a can Lebanon, matsayinsu daban ne, su dama daban ne, domin lalle musulmi ne, amma Turawa sun sa hannunsu a cikin abun suka bambanta shi. To saboda haka ina maganar cewa Ahlus sunna wayanda suna bin sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, aqidan su game da Sayyidina Ali suna ce Abubakar da Umar da Usman da Ali. Ko ba haka ba?
Na'am.
Shi'a ko suna ce Ali. Ba ruwansu da sauran.
Na'am.
Wasu ma in sun zama daga gulat sai a faɗa ma akan Abubakar a zage shi, Umar a zage shi, abinda dai ba a so a faɗa ɗin yana faruwa. To wannan dai shine bambanci tsakanin su Ahlus sunnati suna girmama dukkan sahaban annabi. Shi'a ko suna da nasu cikin sahaban annabi ɗin, Ali da waɗanda sun bi shi, kuma suna da waɗanda ba sa son su. Su ne waɗanda sun ƙudure cewa maƙiya ne na Sayyidina Ali.
Na'am.
A taƙaice wannan shine bambanci tsakanin Shi'a da Ahlus sunnati.
Na'am.
Ina fata an gane abin da nake nufi. Kuma a wannan zamani muna so Shi'a da sunna duka, yanzu maƙiyin da ya zo bultu ɗin, ko kuma in ce kuran da ta zo tana cinye mutane ɗin nan, tana cinye musulmi, ba ta bambanta tsakanin musulmi Shi'a ko musulmi sunna, tana so ta gama da su duka. Saboda haka muna kira ga dukkan musulmi Shi'a da waɗanda ba Shi'a ba, gara su haɗa kansu koma kan Ƙur'ani, kamar yadda su waɗannan sahabai wato da na ambata, Sayyidina Abubakar da Umar da Usman da Ali, a zamanin su dai ba su yi faɗan komai ba tsakanin su.
Na'am.
Mu ma kar mu yi faɗa. Sannan kuma in ma ana so Sayyidina Ali, ana so a fifita shi a bashi mulki, yanzu ba za mu iya mu bashi mulki ba, da kyar kuma a ba 'ya'yansa, wani ne zai zo ya ɗauka da sunan Sayyidina Ali.
Na'am.
Haka kuma waɗanda suna difa'i ga Sayyidina Abubakar, ba wai Sayyidina Abubakar ne za su bashi abin nan za su iya bashi mulkin ba, wani ne zai ɗauka da sunan Sayyidina Abubakar. Saboda haka mu gane wannan fitina shaiɗan ne shirya ta, mu rabu da ita, mu zo dukan mu mu shiga a cikin tenti na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, kuma mu girmama duk sahaban annabi sallallahu alaihi wa sallama har mu je mu sadu da shi fi maq'adi sidqin inda malikin.
Na'am.